Sai lokaci ya yayi. Abin da rage shine mutum ya kyautata imaninsa, ya gyara maganganunsa, ya gyara ayyukansa, ya kula da kansa kafin waninsa. Ka gyara kanka, kai ƙoƙarin kuma wani ya gyaru ta hanyar ka. Ka yada alkhairi, ka faɗa alkhairi, ka aikata alkhairi, ka kame bakinka ga barin sharri. Don lokaci ya riga ya kule wa mutane ba tare da su sani ba. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Wato lokacin hisabun mutane ya kusata, amma mutane suna cikin gafala, sun kawar da kai ba tare da sun farga ba, ba tare da sun sani ba. Kowa sai abin da yadda za a kulla duniya ake tunani, yadda za a yi kaza, yadda za a yi kaza. Da kafin zaɓe kowa na cewa to me za a yi kafin zaɓe, kafin zaɓe. An gama zaɓe, yanzu kafin rantsarwa me za a yi, me za a yi, me za a yi. Wane ya faɗi, wane ya yau wani dalili yasa na bi ta ƙofar gidan gwamnati, yadda ka san an yi ruwa an kafe ba kowa. Sati 3 da suka wuce, kai ka ce wace kasuwa ce ta fi cika a nan? Ka ce idi ne, ka ce menene, a cike, ga mai sayar da zoɓo rodo, ga mai wake da shinkafa, ga mace, ga namiji, ga wance, ga wani, an cika. Amma kuma shi kenan yanzu kuma shiru. Wani gida daga cikin shugabannin 'yan siyasar da suka ci zaɓe yanzu, kafin su ci ƙofar gidansa ba kowa, amma yanzu kuma ƙofar gidansa kamar idi. Yanzu kowa zai taho, kowa zai taho, kuma kowa zai taho zai kalli ɗan siyasar a wane yanayi yake. In ɗan siyasar yana da gemu, shi ma ya gemu. In ɗan siyasar baya da gemu, shi ma ya aske nashi, dan saboda su saje da juna. Dan in ba ku samu mashin da juna ba, ta yaya zai fahimce ka, ballantana ya baka mukami ko kungila? Lokacin da aka shelanta shari'a a Zamfara, shari'a, shari'a, shikenan kowane mutum sai wa kansa rawani kawai, ya taje gemu su, sai ya sa kwalliya ido kawai da gidan gwamnati. Ba za ka iya gane dan Allah ba, za ka iya ba dan Allah ba, dan neman abin nan. Mutane gaba ɗaya ana cikin gafala, an ɗima wata duniya kawai ake nema za a same ta, za a kaza, ba tunanin Allah ko manzan Allah ko ka'idojin rayuwa ko ya ya kamata, halal haram, babu wannan.